أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani a kan da muke, ga lambar waya nan, za ku tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 5:30 na yamma insha Allah. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wannan taimako ne na dafi, musamman dafin da ya shafi maciji. A wannan gaskiya zai fi amfani ne ga 'yan uwa na mutanen karkara, waɗanda abin da za mu faɗa suna kusa da shi. Amma idan a birni kake, kafin ka je ka samo wannan, to gaskiya an samu matsala. So kawai in a birni kake, idan dafi ya samu abin da ya shafi maciji, saran maciji, maza maza a ɗaura gurin gam, a ɗauki mutum a kai shi asibiti, saboda kar wato dafin ya gauraya jinin har ya kai ga zuciya kenan. Shine alaman, shine ma'anar wannan ɗaurewa da kuke ganin ana yi, ko kunama ta ciji mutum a ɗaure, ko maciji. Amma 'yan uwana na karkara wanda suke ƙauyaku, wanda suke nesa, wannan taimakon shi zai musu fa'ida sosai, domin kafin ma a ce an ɗauki mutum an kai shi asibiti, ƙila tsakanin ƙauyenka da gurin inda shan maganin yake kilomita kaza ko kilomita kaza. To in Allah ya yarda, ko bayan gari, a cikin gida ma ko a ƙofar gida ma za a samu ganyen ɗorawa, bishiyar ɗorawa, ganyenta. Idan aka samu cizo na maciji, to ana cizo ɗin nan maza maza a ɗaura gurin gam, sai a je a ebo ganyen ɗorawan nan ɗan daidai gwargwado. Aka ɗebo, a zo a wanke shi da ruwa, a samu citta mai yatsu, ɗanyar citta, sai a haɗa da wannan ganyen ɗorawa, a sa a turmi, a ɗan sa ruwa kaɗan, sai a jajjaga shi. Ana jajjaga shi, sai a kwashe shi, a zuba shi a cikin wani abin zuba, sai a zuba ruwa sosai, sai a gauraya, a tace, a ɗibi ƙaramin kofi ɗan ƙarami a bashi ya sha. Bayan awa ɗaya a ƙara ɗiba ƙaramin kofi a bashi a sha. Bayan awa ɗaya a so uku, in Allah da wannan dafin zai fito gaba ɗaya, zai fita. Wannan taimakon gaskiya zai fi ba da wato fa'ida ne ga mutanenmu na karkara, domin suna yawan kira na kuma suna gaya min suna harhaɗa abubuwa kuma suna jin daɗi. To sai muka duba da akwai abubuwan da ya kamata su ma mu riƙa ba su, wanda daga cikin su a nan za su riƙa ɗauka suna amfani da shi. Allah ya sa ku gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, sai a sanar da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.